Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna miƙa godiya ga Ubangiji Allah a cikin yalwacewa tasa ya kaddara mana zuwa wannan gari mai albarka na birnin Zazzau, ba don komai ba sai don tabbatarwa ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce ai fata bayyanu shine fata sabbatu. To wannan shi ya kawo mu. Da farko, yau muna 2 ga watan Sha'ban 1446, wanda ya daidai ga 1 ga watan Fabrairu 2025, da safiyan Asabati a cikin birnin Zazzau. Ga mu muna tare da wata baiwan Allah wanda za ku ji daga bakinta. Tun shigowar mu gidan nan mun yi ta cire niƙabinta, ta ce a ita tana kan minhajin cewa fuska al'aura ne. To wajen mun roƙa, mun roƙa, amma da ƙyar cikin yardan Allah ta gamsu za ta cire niƙabinta. Malama, lalura ne in tafizin mahzuwat. Allah ya taimaka a cire niƙabin dan lalura. To, masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan ɗakin taro da kuma masu kallon mu a sassan ƙasashe na Afirka. Mun tattaru ne ƙarƙashin bidiyon da muka ji Albani TV sun saka da babban ɗan Albani mai suna Abdulrahman Adam Albanin Zaria. To shine muka zo takanas ta Kano domin mutane kiraye-kiraye ya yi yawa, in ce wato mutane sun shiga cikin wani ruɗani, sun rasa menene gaskiya. Can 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 ɓarayin sun ce kaza, can sun ce kaza, to mutane sun shiga cikin ruɗani. To insha Allahu shine muka zo mu cire mutane a cikin ruɗani da yardan Allah. Da farko za mu so mu ji da wace ce muke tare a cikin ɗakin taro.
Sunana Sa'adatu Aliyu Adam. Ni ce mahaifiyar Abdulrahman, uwar gidan Malam Auwal Albani. Ni ce matar shi ta farko.
Na'am.
Muna da 'ya'ya tara da su.
Na'am.
Da shi.
Na'am.
Akwai Abdulrahman.
Na'am. Ɗaya.
Akwai Abdulbarri.
Biyu.
Akwai Abdulwahid.
Uku.
Akwai Abdulhalim.
Huɗu.
Akwai Abdulhaq.
Biyar.
Sai a cikin mata akwai Aisha.
Shida.
Akwai Jamila.
Bakwai.
Akwai Mariya. Akwai Halima.
Takwas. Tara. Su ne 'ya'yan da kuka haifa da marigayi Malam Albani Zaria. Allah shi ya musu albarka.
Amin.
To mun ji a cikin wannan bidiyon da suka fitar a satin da ya shuɗe, akwai bayanai da shi Abdulrahman, babban ɗanki kenan, ya yi dangane da gidan gabaki ɗaya. Shi ne muke so mu ji daga bakinki. Shin maganar da ya gaya gaskiya ne? In gaskiya ne, duk duniya kowa ya sani. To shi ma in kuma ƙarya ne, shi ma kowa ya sani. Yaya gaskiyan bayanan da ya yi da tuhume-tuhume da kuma ƙaryatawa da ya yi dangane da wannan bidiyon?
Maganar da ya fito ya faɗa duka ba gaskiya a ciki.
Duka maganganun?
Dukkan maganganun da ya faɗa ba gaskiya a cikinsu.
Je zuwa.
Magana Fatima da ya faɗi Fatima ba ta da larura.
Na'am.
Fatima tana da larurar ciwon hanta.
An je an gwada asibiti an tabbatar.
An tabbatar tana da ciwon hanta. Na kira shi na ce mishi Fatima ba ta da lafiya.
Shi wane kin ga kiran Na'am.
Na kira Abdulrahman. Na ce Fatima ba ta da lafiya.
Na'am.
Tana fama da ciwon hanta.
Na'am.
An je an yi test, ya ce to in Allah ya kai mu gobe ta zo in je in kai ta asibitin da kaina.
Na'am.
In tabbatar da haka ne. Ya ɗauki Fatima suka je asibiti.
Na'am.
Aka je aka yi test, ya kira ni a waya ya ce Ummi mun je mun dawo an yi test.
Na'am.
Ciwon nan an tabbatar haka ne. Na ce to shi kenan.
Na'am.
Amma ya fito ya ƙaryata ya ce ba shi.
To dangane da wanda aka damfare ta fa, shi ma wannan haka ne ko ba haka ba ne?
Damfarar Aisha gaske ne.
Na'am.
Tabbas an damfara Aisha. A wa'innan kuɗaɗe na oda da take kasuwanci.
Na'am. Na'am.
Wa'inda take cinikayya da su za ta tura kuɗi a ba ta kaya, In ta kuma tura kuɗi a bata kaya.
Watan kasuwan online kenan.
Yawwa, ta waya.
Kasuwan oda.
Yawwa, oda. Ai kuwa a hakan matar sai ta tara maƙudan kuɗaɗen mutane da yawa. Ta damfare su ta gudu. Ta zo tana kuka.
Ita wanda aka damfara Aisha kenan.
Ta zo gidana, na ce lafiya? Sai da ta ci kukanta ta gama, na ce me ya faru? Ta ce Ummi.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Jarabawa ne, watan sai labari insha Allah, a yi haƙuri. Haƙuri, a yi haƙuri.
Ta ce Ummi, an kuɗin mutane an gudu da su. Na ce a garin yaya? Ta ce muna sayayya, matar tana ba mu kaya. Amma an gudu da kuɗin mutane da yawa, ba ni kaɗai aka yi wa ba. Matar ta rufe layi, banki ta rufe, mun rasa ta inda za mu samu ta. Na ce ki yi haƙuri. Sai na tafi gurin Abdurrahman. Na je na samu Abdurrahman, na ce ka ji halin da Aisha take ciki. Abin da ya fito bakin cewa iwa ya sa ta ohon mata can, shi ba ruwan shi.
Wata kin gaya mishi?
Na gaya mishi. Sai ya ce shi ba ruwan shi, wa ya sa ta wannan cinikayyar? Na ce neman halas ɗinta take.
Wannan gaskiya ne.
Ba cuta take ba, sana'a ce. Sai na kama hanya na fita. Bayan haka kwana 2
Ya haƙuri, ya haƙuri.
da yin haka. Kwana 2 da yin haka, sai wata ta taso gab da azumi ta kira Aisha ta ce tana buƙatar kuɗinta.
Bara kenan, azumin bara.
Eh, shekara, in wannan azumin ya zo shekara ɗaya kenan. Ta kuma kira na ta ce Ummi, matan nan ta kira ni ta ce wallahi in ban bata kuɗin nan ba sai ta ebo min 'yan sanda.
Subhanallah.
Sai na ce ki ce mata ta yi haƙuri, ba za a yi haka ba da izinin Za mu nemi mafita.
Insha Allah.
Na ce bari in kira Asgar, shi daraktan makarantar Albani. Na kira shi a waya. Ban ma ni da lambar shi gaskiya, neman lambar shi na yi.
Ta ba alaƙa da mu.
Yawwa. Sai na kira shi na ce ka ji abin da ke faruwa da Aisha. Mutane sun gudar da kuɗin. Ga wannan ta taso. Mun rasa yadda za mu, shine nake roƙon alfarma. Ka ara mana 450,000. Sai ice ai ba komai, wannan ba matsala. Na ce to mun gode, Allah saka da alkhairi. Ya ce gobe insha Allah zai akantan magana. Na ce to shikenan. Kashe gari gari ya waye. Ina kiran shi a waya na ce mishi alƙawarin nan da ka ce mu zo mu ansa ga mu nan zuwa. Sai ya ce ai yi wa akantan magana ba komai. Ita Aisha ta ci jarabawa kenan. Na ce eh haka ne.
Shi wani akanta ɗin, me sunan akanta ɗin?
Kashiya suke ce.
Eh, kashiya, me sunan shi?
Malam.
Eh, kin manta to mu je suna, mu je kina bayanin Aisha.
Eh.
Aka je ya bada kuɗi.
Muka je. Na kira kafin mu je muka kira shi muka ce Asgar ya ce ka ba mu kuɗi. Sai ya ce ai ya ci shi har ya bai yi sainin ba ku ba. Na ce to ai ya gaya mana har ya nuna jarabawa ce kamar kaddara ta faɗo mata.
Tausaya.
Ya tausaya mu kuma sai na ji daɗin abin, ashe ba haka ba ne.
Subhanallah.
Sai na kuma kiran shi ice bai sa hannu ba, kin ga tunda bai yi sa hannu ya yi sainin ba dama in ba ku kuɗi. Na ce haka ne. Sai na kuma kiran Asgar ɗin, shi darakta ɗin. Sai na ce mishi to ka ji abin da accountant ya ce. Ya ce eh ai da Aisha tana koyarwa a makarantar ne da sai mu ringa cirewa a albashinta.
Subhanallah.
Tunda ba ta koyarwa a makarantar ba zai yi mu ɗauki kuɗi mu ba ta ba.
To shi makarantar nan wata makaranta ne wannan kafin ki ci gaba, wata makaranta ne da tana koyarwa a ciki?
Makarantar shi mahaifin nata Albani.
Makarantar da shi ya gina da kanshi.
Shi ya gina da kanshi, su suke wannan tambayar.
Subhanallah.
Sai na ce to, na ce ya ce min inda tana koyarwa ne za su ciri kuɗin nan su bayar. Don su ringa cirewa albashinta ita a makarantar mahaifin nata, tun da ba ta da shi sai dai ta kawo fili ko gida.
Shi collateral kenan.
Eh, sannan za mu bata. Na ce Aisha ba ta da fili, ba ta da gida, amma ni mahaifiyarta na tsaya mata.
Allahu akbar, uwa ta gari kenan.
Eh. Na ce ina da takardar gida da mahaifina ya ban mana muka mallaka, zan kawo muku ita. Ya ce eh ba komai a kawo, za a bayar. Na ce to shi ke. Sai na taho har na tafi zan kai takardar, sai wata zuciya ta ce a'a, ‘ya'yanki suna da haƙƙi su san abin da ke ciki su mazan. Sai na shiga gidan na tattaro yaran gaba ɗayansu, da Abdulbari da Abdulhalim da Abdulhaq da Abdulwahid.
Na'am, su huɗu.
Daman su huɗu suke da mallakin gidan saboda tun farko Abdulrahman ya cire kanshi.
Na'am, na'am.
Sai na je na same su na ce to ga abin da Asgar ya ce min. Ne kuka na tuna da mahaifinsu da shi ba zai wulaƙanta su
Gaskiya ne, ya haƙuri.
Allah ka ji kan Malam Albani Zaria. Ya haƙuri.
Na ce ba komai. Yarinya ta ɗaya tana sharan hawaye, tana ban ruwa ina sha, tana shafa min ƙirji na, tana "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri."
Sarki.
Na ce ba komai.
Ya haƙuri.
Na haƙura. Sai na ce to kun ji. Sai suka ce Ummi, ba za a yi haka ba, za ki ba da takardar gidanki ba. Ai akwai gidan da muka gada suna haya da shi.
Su makarantar suna haya da wannan gidan.
Suna haya da gidan nasu.
Na'am.
Sai ya ce to duk shekara suna ba mu 250,000, me zai sa mu sa hannu a takarda mu kai musu su ringa su cire kuɗin a ciki na shekara 2 su ara mana mu samu wannan mafita.
Kun ga dubu ɗari biyar kenan.
Har na ce Asgar, in ba ku ba da kuɗin nan ba zai zama matsala, kuma wallahi matsalar nan za ta shafe ku, ba mu kaɗai ba. Muka je ofis ɗin, muna zuwa sai na je na samu accountant ɗin da aka haɗa mana, ya ce ga abin da Asgar ya ce, zan kawo wani kadara ko takardar gida.
As collateral.
Eh. Na ce to gashi mun zo da shi. Ya ce eh, haka ya ce mun, in ji accountant ɗin. Sai na ce to gashi mun zo da takarda, ga ta gida ga ta yara.
Ai haƙuri, ai haƙuri. Matakin nasara ne insha Allah. Haƙuri. Mun ba daɗi sai an daure.
Muka zo da ita, eh, na ce gashi, to ku zaɓa, in ta gidan ce za ku ara mana kuɗin ku ɗauka, in kuma
Mata gidan haya ne to shi ma ɗin su karɓa su biya shekara 2 sai su ba 500.
Na ce in kuma na yaron za ku ansa, buɗewar bakin sai suka ce ba su son ko ɗaya daga ciki.
So waye ya faɗi wannan magana?
Asgar ɗin ya kira waya ya ce ba su son ko ɗaya daga cikin wa'annan takardun.
Ya kalla girman ki a matsayin ki na matan malami Subhanallah.
Accountant ɗin ya gaya eh.
Kuma kin ji muryar shi?
Na ji muryar shi, ya ce Sai can muna zaune sai ga Abdurrahman ya shigo.
Subhanallah. Wata sun kira sun gaya mishi kenan.
Suka kira Abdurrahman suka gaya, muna zaune sai ga shi abin da ya gaya musu. Abdurrahman shigo ya ce an zo guri su Abdulbar suna ta hayani, ana ta faɗa a gurin.
Shi in ji Asgar ya gaya ma
Ji Asgar ɗin ya zo ya gani ana ta faɗa a gurin. Sai Abdurrahman.
Sannan sannan ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai Abdurrahman yana shigowa da ya kalle mu gaba ɗaya.
Da ke da ƙannin shi, sauran ƙannin shi. A haƙuri.
Yana zuwa yana kallon mu gaba ɗaya.
Na haƙuri.
Zai ya ce Ummi, tashi ki fita. Sai na ce ina zani, me aka gaya maka? Sai ya ce an ce ni kuna ana ta faɗa a gurin. Sai na ce ba faɗan da muka yi a gurin. Kaji kaji, ina gaya mishi ya ki tsaya ya saurare ni. Sai na buɗe baki na ce, sai ya buɗe baki ya ce in kun zo ansa kuɗi ne akan makaranta da ba ku, su saki gidan.
Gidan da suke haya kenan.
Eh, wai su saki dan ka a ba mu kuɗin.
Subhanallah.
Sai na ce to shikenan, ni kuma wallahi sai sun saki gidan.
Inda ba gidansu ba ne.
Eh, ba gidansu ba ne, tunda ka faɗa su saki dan kar su ba mu kuɗi, to sai sun saki gidan.
Kamar da shi ma makarantar ba makarantansu ba ne.
Ba makarantar su bace. Shikenan sai na ce sai ka an so mana gidan, ya an so gidan, yanzu ya danƙa ma yaran akan 450,000 da za su ba mu. Gwamma su ba da gidan, duk inda za mu je mu samu kenan.
Subhanallah.
Ana cikin haka sai sarki na ji labari.
Na'am na'am.
Ya kira Aisha ya ce ta turo da akan namba, ya tura mata 450,000 ɗin a take.
Masha Allah, kaji mutumin kirki. Na saka mishi alkhairi. A haƙuri, haƙuri. Na'am.
Kuma na
Haƙuri. A haƙuri. A haƙuri. Nan. A haƙuri. To a cikin sirkan naki wanne ne ya ba da nan kuɗin? Tunda sirkan akwai yawa. A haƙuri.
Ibrahim.
To Allah saka. To Allah saka alheri.
Ibrahim.
To mu je zuwa muna ta sukuwa dai.
Eh.
Na'am.
Shi ya ba da wannan kuɗi.
Bayan ya ba da wannan kuɗi.
Yana ba da kuɗi na sai na ji wani farin ciki mai daɗi, sai na ji duk wannan baƙin cikin na lokacin ya tafi.
Allahu akbar.
Na ce Allah na gode maka.
Ɗaliban malam sun kasa biya.
Sun kasa biya.
Bayan makarantar da gidan duk ba nasu ba ne.
Ba nasu ba ne.
La ilaha illallah. Mu je zuwa mama. Daga
Muna dawowa gida. Can gidan Albanin muka shiga muna zaune. Sai ga Abdurrahman ɗin ya biyo mu.
Na'am.
Ya buɗe baki yake cewa to wai da suke cewa makaranta ta ba su kuɗi, ta ba su kuɗi, to waye ya ja musu? Ai ubansu ya ja musu.
Shi Abdurrahman ne ya ce ya cuce su Da yi waƙafi kenan.
Shi da bakin shi ya ce ubansu ya ja musu.
Shi ya fassara
Eh, shi ya ja musu duk wannan matsala, ai shi ya ja musu.
Albani ya cuce su da yi waƙafi kenan ko kuwa me yake nufi?
Albani ya cuce su, shi ya ɗauki dukiyar shi duka ya bayi waƙafi.
Subhanallah, subhanallah.
Na ce wannan wata irin magana kake? Ya ce a magana gaskiya ne man. Na ce to shi kenan. Abdurrahman shi wannan magana ba Aisha ba.
Na'am. To bayan wannan abu ya faru duka kenan, duka Darul Hadis tun daga kan shi Asgar da shi Abdulrafi'u duka ba wanda ya taimaka da ko sisi har zuwa ƙasa.
Babu.
Fa iyazu billah. To Allah shi kawo mana mafita, malama. To sai daga ƙarshe, tun da na ga dai da kina ta kuka tun zuwa muke ta kuka, gashi har muna firan ma kina kuka. Wani saƙo kike da shi wanda ke so ɗaliban malam na duk duniya duka su sani?
Duk san halin da suke ciki, abin da Abdurrahman ya zo ya faɗa duk ƙarya ne, ba gaskiya a ciki. Kuma shi Abdulhalim ɗin da yake magana a kan shi, yake cewa yana cin shi ake ba kuɗi, yana cinya kuɗin abincin yara. Ba gaskiya ba ne. Wannan ƙarya ne. Sabida mahaifin shi abin da yake so ya yi karatu, abin da yake ce Abdurrahman ka tsaya kai karatu, kai karatu. Ya ƙi. To shine shi kuma ƙanin shi Allah ya taimake shi ya cika mahaifin shi burin shi.
Shi wane kenan?
Abdulhalim.
Watan shi ya biyo tafarkin malam.
Sosai. Gaba ɗaya muna sa da izinin Allah.
To, masha Allah. Na Albani na gaba kenan.
Zai haye gurbin Albani, shi zai zama Albani na biyu.
To Allah shi yarda. Allah shi na mana wannan rana. Na'am.
Kuma wa'annan abubuwan da yake faɗi a kan shi, wai shi ba malami ba ne. Mutumin da ya haddace Ƙur'ani da hadisai.
Na'am. Shi ba malami amma dai ya biyo tafarkin malaman tun da yana kan karatu.
To.
Wata sai labari insha Allah.
Kuma yana da tausayi. Ba abin da zai yi faɗa in ce mishi ya bari, ya ƙi bin umarni na.
Shi Abdulhalim.
Ga tausayin 'yan uwan shi.
Masha Allah.
Wallahi ko kuɗin abincin da ake basu bai isa su, a aljihun shi yake cikawa. Sai ya koma kamar shi ne uwarsu da ubansu a cikin gidan sauran 'yan uwan shi.
Bayan kuma ga babban shi baya yi.
Baya yi.
Subhanallah.
Bai ma shiga, bai ma san halin da suke ciki, bai san ma matsalarsu ba. Ba abin da ya sani matsalarsu a cikin gidan.
Na'am. Har ila yau dai a cikin video clip ɗin da shi Abdurrahman suka fira a Albani TV, mun ji ya kira sunan wani Alhaji Sani da yana zargin shi cewa ya cinye gadon matar shi. Ko wace ce wannan matar nashi, kuma menene halakan ku da shi?
Wannan maganar da ya faɗa na Alhaji Sani ya ci gadon Aisha ƙarya ne. Sirikina ne, shine mijin Aisha.
Masha Allah.
Wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Aisha ta kira ni kafin ta fara sana'a nan, ta ce Ummi, kuɗin gadon mu zan ɗauka in haɗa a cikin kuɗaɗe na in ja jali in fara sana'a kayan kicin na oda.
Masha Allah.
Sai na ce to Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya sa albarka, ta ce min amin.
Amin. Amin.
Amma da na ji wannan maganar da ya fito ya faɗa ya ce Alhaji Sani ya ci kuɗin gadon Aisha, bai mishi halasti ba.
To kamar ya kenan bai mashi halarci ba?
Aha. Akwai lokacin da Abubakar Hamza da Abdulrafi'u da Asgar su suka kama shi suka kai shi police station aka kulle shi. Dalilin kuma abin da ya kawo aka kai shi police station, ƙannen shi in dai an koma makaranta za a yi hutu aka koma makaranta ba sa koma akan lokaci, su ne ƙarshen koma makarantar Albani, Makarantar mahaifinsu su ne na ƙarshen zuwa.
Ke shi ƙanin wani? To shi ‘'ya'yan kenan. Na'am. ‘'Ya'yan malam kenan.
‘'Ya'yan malam kenan.
Na'am.
Sai aka je aka kai su a lokacin, sai suka ce a dawo da su, ai ba su kawo abin da ake in mai latti yayi ba, kamar haifo, Izal, tsintsiya.
Punishment.
Kuma su sun san su suke musu cefanen da za su koma makaranta, kuma su ya kamata su sai tsintsiyar a basu. Aka kuma dawowa da su gida. Ana ruwan sama.
Subhanallah.
Aka koma aka kai su, suka bar yaran nan a tsakiyar makaranta, ruwa na dukansu da akwa.
Subhanallah. Subhanallah. Sannu, sai haƙuri.
Sai akwatunansu a gurin.
Subhanallah. ‘'Ya'yan malam kenan aka bar su ruwa na dukansu.
‘'Ya'yansu.
Subhanallah.
Shi ne aka zo aka gaya Abdurrahman, aka ce ga su can sun hana su shiga aji. Ruwa na dukansu.
A matsayin shi na babban wa.
A matsayin shi na babban wa.
Na'am.
Wallahi Abdurrahman yana son ƙannan shi, su suka raba shi da 'yan uwan shi.
Allah Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ya taso ya taho da ƙarfin shi yana shigowa, kuma shi Abubakar Hamza shi ne principal ɗin makarantar. Ya ce yana ina?
A lokacin.
Aka ce ga ya can. Abdurrahman ya bi shi da gudu, ya taho da gora. Ya bi shi da gudu shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A waya ya ce, "Ummi, ga abin da ke faruwa. Wulaƙancin da suka yi ma ƙannena, don na je na bi musu haƙƙinsu, wai an zo an tafi da Mahmud har cikin gida, har tsakiyar ɗakin mahaifinmu." Sai na ce, to ni tun da ni ne musu laifi, ba ruwan Mahmud, zan tafi in kai kaina police station ɗin. Abdurrahman ya kama hanya ya tafi police station ɗin. Ya je, shiru shiru, na ji kira shiru, ashe in za a shiga ana ƙwace wayoyinsu a ajiye da komai. Ina ta kiran waya ban same shi ba, hankali na ya tashi.
Dole, dole, da kuma.
Shiru shiru ba ɗuriya, gashi dare ya yi, sai na bari sai da safe. Gari ya waye, muka tafi can police station ɗin da Alhaji Sani, mijin Aishan, da babban wanmu. Muka tafi police station ɗin. Muna zuwa sai na ga Abdulrafi'u da shi Abubakar Hamza sun kwana a cell. DPO ya zo, duk muka zazzauna.
‘Ya'yan malam sun kwana a cell ɗin.
Sun kwana a cell ɗin.
Wa iyazu billah.
Sai shi
Shi babban wanki kenan ko kuwa ki so ki ce? Na'am.
DPO ya zo, aka zauna ana maganganun gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ya ce wallahi tun da yake, DPO ya ce tun da yake bai taɓa ganin malam ba, amma karatun shi da ya ji yake ƙaunan malam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya ce wallahi da yana nan aka kawo 'ya'yan malam, ba wanda zai kwana a gurin nan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai aka gaya mishi dalilin kawo su Abdulrahman police station sabida abin da suka yi wa ƙannan shi. Ya dubi Abdulrafi'u.
Tsohon darakta kenan.
Eh, DPO DPO yake cewa Abdulrafi'u, ku ji tsoron Allah.
Sannu sannu, ga hankacin na sama.
Ya ce ku ji tsoron Allah. Yanzu 'ya'yan malam kuke wa haka?
DPO yana
Ni ban san shi ba, karatun shi na ga babban yayanta na lauya ne, sai ku je ku ɗauki lauyi a shiga kotu.
Masha Allah, dama masha Allah.
In ji shi DPO yake gawa Abdulrafi'u da Abubakar Hamza. To kaga wannan ya nuna Abdulrahman yana son 'yan uwan shi a da kansa a haɗe yake.
Gaskiya ne.
Yanzu su suka shigo suka raba su ta ƙarfi da yaji.
Subhanallah.
Ni ina tunanin ma wani abu suka yi wa Abdulrahman.
Subhanallah.
Dan abin yana ɗaure min kai wallahi.
La ilaha illallah. La ilaha
In kuma jarabawa ce. Ya Allah Ubangiji ya sa ci jarabawa wannan.
Amin, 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 amin.
Ya Allah Ubangiji ka tallafa mu ka taimake ni.
Ya haƙuri.
Na san yaya da dukkansu.
Insha Allah. Uwa ta gari kenan. Saka da uwa ta gari kenan. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ya Allah Ubangiji kai masa albarka.
Amin.
Ka haɗa min kawunan su gaba ɗaya.
Amin, amin.
Ya Allah ka dube ni ga wa'annan maƙiya azzaluman Allah da suka fake da Allah suke cutar mu.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Sai haƙuri, sai haƙuri. Jarabawa ne Allah ya watan za a ji. Allah bai goyon bayan azzalumai. Insha Allah. Haƙuri. To ma ci gaba da waƙar tubuwar. Ma ci gaba? Yawa, to masha Allah. Har ila yau dai a cikin kilif ɗin da suka fitar sun nuna cewa surukan 'ya'yanki ne suke zugo su domin suna so a karɓa waƙafin da mahaifinsu ya yi, su zo su koma daga baya suke cinye dukiyar makarantar. Ya gaskiya wannan magana?
Wallahi ba gaskiya a ciki. Duk son zuciya ne da sharri da suka musu. Duk ba gaskiya a cikin wannan al'amari wallahi.
Na'am. Subhanallah. To masha Allah. Sai tambaya na ƙarshe, intanet da gaskiya dole sai mun zo mun tsaya a nan domin halayen da gidan gabaki ɗaya da mahaifiyar da yaran kowa kuka yake yi. Tambaya na ƙarshe, ya gaskiyan cewa ɗanki Abdulrahman ya zo har gida ya nema gafaran abin da ya yi a TV Albani TV, ko kin neme shi ne?
Da aka gaya min, aka kawo min bidiyon na gani, sai na kira shi na ce, "Abdurrahman, wannan abin da ka je ka faɗa duk ƙarya ne a ciki, ka je ka ƙaryata, ka ce maganar nan da kai ƙarya ne." Sai gashi ya zo.
Na ce, "Abdurrahman, ba haka ba ne, duk abin da ka faɗa ba gaskiya a ciki, ka je ka goge." Ya ce, "Ummi, ba zan iya ba, ki roƙe ni, ina roƙon ki gafara, ki yafe mini."
La ilaha illallah.
Na ce, "To ni zan je in ƙaryata." Ya ce, "Ummi, na yadda, ki je ki ƙaryata." Yanda muka yi da shi kenan.
Amma dai ya roƙe ki gafara ɗin?
Ya roƙe ni gafara, ya ce in yafe mishi.
Kin kuma yafe mishi?
Na ce na yafe mishi.
To, masha Allah, masha Allah.
Na ce amma zan ƙaryata abin da ka faɗa tunda ba gaskiya ba ne.
Masha
Ya ce ya yadda in ƙaryata.
To, masha Allah. Allah saka da alkhairi. A nan za mu dakata, ba dun ba tambaya ba, a sai dai ɗin gidan ya ɓarke da kuka, kowa na kuka, yara maza da mata da muwa masu sauraro, kowa ya ɓarke da kuka. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.